Insha Allahu ta'ala, a yau nasihar da za mu yi ma 'yan uwa musulmi za ta kasance akan wato asharaɗus sa'a, su ne alamomin tashin alkiyama. Akwai alamomi na tashin wannan duniyar. Kafin wannan, babu ku shakka wajibi ne akan dukkanin mutum musulmi wanda ya imani da Allah kuma ya imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ya yi imani da cewa akwai rana ta ƙarshe ma wannan duniyar. Kamar yadda yake mun zo cikinta, wata rana ma za a wayi gari babu mu. Sa'annan idan ma mu ma mun batta, lallai duniyar ba wanzuwa za ta yi ba. Ga baki ɗaya wata rana za ta koma wurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah zai naɗa abite, babu ko shakka. Bisa ga wannan, malamai suke cewa labudda an na'lama anna al-imana bi yawmil qiyamati aslun min usul al-iman. Babu makawa ya kamata mu san da cewa yin imani da ranar alkiyama wannan wani asali ne daga cikin usul, asalukan imani, wasu asalai na imani. Yana cikin wasu ginshiƙai na imani da yake wajibi ne akan dukkanin mutum musulmi ya yi imani da ranar alkiyama, saboda dalilai da sun ka zo a cikin littafin Allah, haka ma da hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Daga cikin wannan inda Allah maɗaukin sarki yake cewa: laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. A cikin suratul Baqara a aya ta 177, Allah maɗaukin sarki yake cewa laysal birra, ba shine nagarta ba ko halin kirki, an tuwallu wujuhakum, da ku juye da fuskokinku, qibala al-mashriq, suna fuskantar gabas, wal maghrib, ko kuma yamma, walakin albirra, sai dai abin da ake ce ma halin kirki, ba a ce wannan mutumin kirki ne kadai saboda kana fuskantar alƙibla. Abinda a halin kirki shine wato man amana billahi, wanda yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma rana ta ƙarshe, ita ce yawmul qiyama. Wanda ya kasance yawmul akhir ko ya kasance rana ta ƙarshe ma wannan duniyar, shine yawmul akhir, rana ta ƙarshe ma wannan duniyar, in ji malaman sunna. Wal mala'ikata, haka ma da mala'iku yayi imani da su, wal kitabi, da littattafan Allah, wan nabiyyin, haka ma da dukkanin annabawan Allah. Haka ma a cikin wata aya Allah yake bayani akan imani da ranar alkiyama, inda yake cewa: wal mu'minuna yu'minuna ma unzila ilayka wa ma unzila min qablika wal muqimina as-salata wal mu'tuna az-zakata wal mu'minu billahi wal yawmil akhir ulaika sanu'tihim ajran azima. Wal mu'minina, wa'inda aka ce mu'minai su ne wato ya fai kasa, yayi kasa ya kunna shi. Wal mu'minuna, su mu'minai, yu'minuna bima unzila ilayka, suna yin imani da abin da mun ka saukar zuwa gare ka kai Annabi Muhammad, wa ma unzila min qablika, da abin da mun ka saukar a gabaninka, wal muqimina salata, kuma su ne wa'inda suke tsaye da sallah, wal mu'tuna zakata, kuma su ne wa'inda suke ba da zakka, wal mu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma su ne suka yi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe ma wannan duniyar. Ula'ika sanu'tihim ajran azima, wa'annan za mu ba su lalle lada mai girma, in ji Allah madaukin sarki, a suratul Nisa'i aya ta 162. Wannan kenan. Sa'an nan an ka samu hadisi shi ma daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo hadisin Jibril at-tawil, wanda mun san wannan hadisin. Idan ka karanci al-arba'un an-nawawiyya ka san wannan hadisin na biyu, inda mala'ika Jibril yake tambayar Annabi Muhammad, ya ce mishi: akhbirni anil iman, ka bani labari game da imani. Fa qala annabi, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: al-imanu kenan an tu'mina billahi, shine kai imani da Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, wa kutubahu, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmal akhiri, da ranar ta ƙarshe ma wannan duniyar. Za ka yi imani da su, in ji Allah, in ji manzon Allah sallam lokacin da yake ga mala'ika Jibril. Wannan ya nuni akan cewa lalle babu ko shakka wannan yana ishara akan wato rana ta ƙarshe ma wannan duniyar. Wata rana duk za a waye gari kowa ya batta duniyar ma gabaki ɗaya an tashi. Thumma ja'a alqur'anu ya'akkadu ala haqiqati sa'a. Sa'an nan alqur'ani ya zo yana ƙara ƙarfafar da haƙiƙanin tashin alƙiyama, cewa za a tashi ma wannan duniyar, wa annaha atiya, kuma lallai ita Sa'a ƙarshe mai zuwa ce, la raiba fiha, babu kunkunto a cikin ta. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce, zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah madaukin sarki shine gaskiya, wa annahu yuhyil mauta, kuma shine wanda yake rayar da matattu, wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma lalle Allah yana da iko akan dukkanin komai, wa anna sa'ata atiyatun, kuma lalle ƙarshen duniya zai zo, mai zuwa ne inji Allah madaukin sarki, la raiba fiha, babu kunkunto a cikin zuwan tashin alkiyama, wa anna Allah yab'athu man fil qubur, kuma lalle Allah zai tayar da waɗanda ke cikin kaburbura, a suratul Hajj aya ta 7. Haka ma wata aya ta zo inda Allah yake cewa wa inna sa'ata la'atiya fasfahi safal aljamil, lalle sa'a ƙarshe mai zuwa ce in ji Allah maɗaukin sarki. Ayoyi masu yafa. Allah ta'ala yu'akkidu fi hadhihi al-aya ala wuqu'i sa'a bi mu'akkadatin. Lalle Allah yana ƙarfasuwa a cikin wannan ayar da cewa za a samu ƙarshen duniya. A wuqu'i sa'a kan afkuwar ƙarshen duniya bi mu'akkadatin, da abubuwan da ake ƙarfawa, min har daga cikin su akwai inna. Inna lalle harfi ne bin nasbin wa tawkidin, na ƙarfasuwa. Wallam, haka ma da lam wadda take da harfa ne mai na tawkid, na ƙarfasuwa. Wa inna sa'ata la'atiya, lallai tashin alƙiyama mai zuwa ne, za a samu ƙarshe ma wannan duniya, kowa zai koma wurin Allah maɗaukin sarki. Bal yaqsimu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad ma yana rantsuwa bi annaha atiya, da cewa lallai kiyama za ta zo. Fa qala ta'ala, inda Allah yake cewa wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'atu qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Allah ya ce wa qala alladhina kafaru, wa'anda sun kafirce ma Allah sun ce la ta'tina as-sa'a, ai kiyama ba za ta zo mana ba, ƙarshen duniya ba zai zo ba, wannan duniya ai ba za ta ƙare ba, in ji kafirai. Qul, Allah ce ya kai annabi Muhammad ka ce bala, ina rantsuwa da ubangiji na, shine bala wa rabbi, na rantsi da ubangiji na, la ta'atiyannakum, wallahi sai ƙarshen duniya zo muku, in ji Allah madaukin sarki a suratul Sabai aya ta 7. Haka ma Allah yake cewa ata amrullahi fala tasta'jiluhu, al'amarin Allah ya zo, shine me yawmus qiyamati, wato ƙarshen duniya kenan. As-sa'a qad jaa kama qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi, wannan cewa mai ƙarshen duniya ya zo, in ji Allah maɗaukin sarki a cikin littafinsa a suratul Nahl a aya ta farko. Wa qad abbara Allah bi suratul madi ad-dal ala at-tahqiq wal wuqu' la mahala. Babu ko shakka, in ja al-Imam Ibn Kathir cikin malaman sunna wanda ke tafsirul Qur'an al-Azim a mujalladi na farko shafi na 543 yake cewa wa qad abbara Allah, tabbas Allah madaukin sarki yayi nuni a cikin wannan bisuratul madi da siga wadda yake wadda ta wuce, addal wanda ke nuni ala tahqiq akan tabbatarwa, wal wuqu'i da kuma afkuwa, la mahala babu ko makawa, cewa Allah ya ce ata amrullahi, al'amarin Allah ya zo, zai zo. Haka Allah madaukin sarki ke nufi, kamar da Imam Ibn Kathir ke cewa fasa'atu atiya, kuma lallai tashin alkiyama mai zuwa ne, wala budda min ar-ruju'i ila Allah ta'ala wal 'ardu alaihi, kuma tabbas babu ko makawa sai an koma zuwa ga Allah. Sai na koma, sai ka koma, sai kan koma, kowa da kowa sai ya koma wurin Allah a wata rana. Wal 'ardu alaihi, kuma za a gitta wurin Allah dan hisabi ga kowa. Haka ma Allah yake cewa Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Allah shi yake fara halitta, sa'an nan wurin shi za ku koma, kuma zuwa gare shi za a mayar da ku. Wa yawma turja'una ilayhi fayunabbi'uhum bima amilu wallahu bikulli shay'in alim. A lokacin za a mayar da su zuwa ga Allah madaukin sarki, fayunabbi'uhum bima amilu, sai Allah ya ba su labari da abin da sun ka aikata. Wallahu bikulli shay'in alim, lalle Allah ga dukkanin komai masani ne, zai ba mu labari ga dukkanin abin da mun ka aikata. Wa hadhir nafsi wa iyyakum min hadha al-yawm al-asib. Ya ku yan uwa musulmi, ina mai ƙoƙarin ja muku kunne da raina akan ya kamata mu kiyaye ga wannan yini mai ban tsoro wanda zai zo mutane suna cikin hali na gafala, tunda kiyama za ta zo mutane suna cikin abubuwan da suke aikatawa, kowa ya manta da Allah madauki sarki. Inna sa'ata la'atiya, lallai kiyama mai zuwa ce, ƙarshen duniya mai zuwa ne. Akadu ukhfiha, kuma na kusa in ɓoye ta, in ji Allah, litujza kullu nafsin bima kasabat, saboda a saka ma kowace rai da abin da ta aikata. Za a ɓoye tashin kiyama, mutane suna ta ayyukansu, ba mu ma kawo cewa lallai wannan duniya za ta kare wata rana. Ana cikin wannan halin kwatsam bagatatan lokaci guda sai ta zo mutane, kuma kowa na cikin gafala. Ya Allah shi kare mu, kada ya nuna mana wannan lokacin, domin gano wannan lokacin babu ko shakka al'amari ne mai girma.
Wa udhakkirukum biqawlihi ta'ala, haka ma 'yan uwa musulmi ina ja muku kunne da inda Allah yake cewa a cikin Alqur'ani, inna wa'adallahi haqqun, lallai alƙawarin Allah gaskiya ne, fala taghurrannakum hayatud dunya, kada ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku, in ji Allah maɗaukaki. Kada wurin samun iyali abincin da sun kaci, wurin samun rayuwar duniya ta ruɗe ku wurin bautawa Allah maɗaukin sarki, in ji Allah maɗaukin sarki. Wannan a suratul Luqman a aya ta 33. Wannan kenan. Abubuwa masu yawa, babu ko shakka an samu wato ayoyi masu yawa da ke bayani akan kusantowar tashin alƙiyama. Matsalan dai a cikin wannan gasu mun ji so ishara akan cewa wajibi ne akan dukkanin mutum musulmi ya mai da hankali, ya ƙoƙari ya tanda ayyukan alkhairin da zai aikatawa, domin babu ko shakka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi muna nuni a cikin hadisansa ingantattu akan alamomin tashin alƙiyama. Kamar yadda na ce za mu bayani akan ashratu sa'a, su ne alamatu sa'a, alamomin tashin alƙiyama. Daga cikin su malaman suna irin cikin sabon Annabi Muhammad, haka ma da cikin tabi'ai sun ka dibi hadisan Annabi Muhammad, sun ka ga yadda ya bayani akan alamomin tashin alƙiyama, sai sun kasa su kashi biyu. Sun ka ce akwai alamat as-sughra, haka ma akwai alamat al-kubra. Akwai manya-manyan alamomin tashin alƙiyama, sa'an nan akwai ƙananan daga cikin su. Wa'annan ƙananan babu ko shakka idan kana karatun hadisan Annabi Muhammad, subhanallah, wallahi alazim, yawancin su duk sun bayyana, sa'an nan suna cikin tafiya har yanzu, dare da rana ana samun wa'annan. Haka ma cikin su akwai al-kubra, wa'anda su ne manya-manya cikin su. Wa'annan ba su bayyana ba, amma ana kusa gare su. Bisa ga wannan, me ya kamata mu koma zuwa ga Allah madaukin sarki, mu ƙoƙari mu da ayyukan alkhairi wanda za mu fuskanta Allah madaukin sarki da su. Babu ko shakka malamai sun yi rubuce-rubuce, littattafai masu yawa akan ashratu sa'a, wato alamomin tashin wannan duniyar. Akwai alamomin tashin wannan duniyar, daga cikin su za mu bayani akan ƙananan daga cikin su, ba za mu bayani akan manya ba. Idan mun samu lokaci za mu bayani akan manya-manyan, amma a yanzu za mu bayani akan wato ƙananan alamomin tashin alƙiyama, kamar yadda wani malamin cikin malaman sunna ake ce ma Sheikh Nada Ahmad, Allah shi ƙara masa imani, da bai sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rubutu da yake ce ma wato alamatu sa'atu sughra, alamomin tashin alƙiyama ƙanana, allati dhaharat, wa inna sun ka bayyana, wala zalata tabi'i, kuma su gushe ba, suna ta biya dare da rana, suna ta akkuwa. Kuma daga ciki za mu diba cikin littafin shi da yake kawo wannan, yake cewa wahiyar alamat allati waqa'at wala zalat mustamirra, wa'annan su ne alamomin da yake sun bayyana, sa'an nan ba su gushe ba, kullun dare da rana ci gaba bayyana suke yi, in ji wannan malamin. Aw waqa'at marra, ko kuma sun afko wani lokaci, wa yumkinu an yatakarraru wuqu'a, kuma yana iya yiwuwa ya kasance su dinga ta maimaituwa ko da su dinga ta afkuwa. Wa minha, daga cikin su na farko za mu bayani na farko daga cikin su, alamomin tashin wannan duniyar wa'inda idan ka gansu lalle yana maka ishara akan cewa ka gyara ayyukanka, wannan duniyar ta kusan tashi, kamar da za mu ji cikin hadisan Annabi Muhammad da bayanin malaman suna. Na farko shine zuhurul fitan, wato bayyana fitintunu. Fitan jam'u fitnatin ne, wato jam'i na fitina. Za a san fitintunu za su dinga bayyanuwa a ƙarshen duniya, wanda idan ka ga wa'annan fitintunun yana maka ishara akan cewa wannan duniyar ta zo ƙarshe. Me ya kamata? Ka gyara ayyukanka, kai ƙoƙari ka koma ga Allah da bai sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qad bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabbas Annabi Muhammad ya bayyana da cewa anna zuhur alfitan, lalle ya bayyana fitintunu, wa kathratuha, da yawan su, min ashrat as-sa'a, yana cikin alamomin tashin alkiyama. Faqad akhraj al-Bukhari, tabbas al-Imam al-Bukhari cikin malaman sunna ya fidda hadisi a cikin sahih nashi, hadisin Abi Hurairah, yana cikin sabon Annabi Muhammad, Allah shi kara masa yadda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce la taqumu sa'a, lallai kiyama ba za ta tsayu ba, ƙarshen duniya ba zai zo ba, hatta yuqbadu al-ilmu, har sai an ɗauki ilimi, in ji Annabi Muhammad. Ishara akan cewa lallai wato ɗauki ilimi yana cikin alamar tashin alƙiyama, wanda an ka samu wani hadisi daga Annabi Muhammad yake bayani akan ɗauki ilimi, ba ya ce ba inna Allah ya qabdu al-ilma intiza'an, Allah na ɗauki ilimi ga mutane da ƙwace da ƙarfi. Kawai a ce ga mutum da ilimi, ya tara ilimin Alƙur'ani, ya tara ilimin hadisan Annabi Muhammad da ilimin fiqh, kadai da ya waye gari ya tashi ba kuma cikin kansa. La, ba haka ake nufi ba. Abinda ake nufi, sai Annabi sallallahu yake cewa walakin yaqbiduhu biqabdil ulama, Allah zai ɗauki ilimi ta hanyar ɗauke malamai na gaskiya wa'anda sun kasan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har sai ya kai da bawo malaman kirki, mutane za su ɗauki shugabanni jahilai su ne shugabannin su.
Ya Allah, kada shi na mana lokacin, amma ko da yake lokacin ya bayyana, yan uwa musulmi, Allah da shi kare mu ya ba mu ikon kiyayewa. Sa'an nan kuma yake cewa wa tukuthiru zalazilu, haka ma yawan girgizar ƙasa zai yawaita a cikin duniya, wanda yake wannan babu ko shakka idan dai kana sauran labarai zaka samu wannan. Haka ma idan kana bincike, ko da kana shiga cikin intanet, zaka samu bayanai akan girgizar ƙasa da ake cikin duniya. Wannan girgizar ƙasa da muna ji wurin Turawa ne yake faruwa, amma yanzu hatta cikin Najeriya, babu ko shakka idan kana bincike zaka samu girgizar ƙasa ta yi earthquakes, ga sunan yi aka dare da rana. Yau ka ji an ce nan Allah ya girgiza wannan ƙasa ta mutane sun faɗi cikin ta, nan wurin an halaka. Yau nan yana cikin alamar tashin alƙiyama, in ji Annabi Muhammad, wanda ke kaɗan ne yana cikin ƙananan cikin alamar tashin alƙiyama. Mun ga wannan yana faruwa ko? Wa'annan alamun guda biyu malamai mutuwa kaɗai suke yi, malaman sunna. Ina su Muhammad Nasiruddin Albani, malaman wannan zamanin? Ina su Muhammad Salih ibn Al-Uthaymin? Duk sun bar duniya. Ina su Sheikh bin Baz? Duk su ba su nan. So wane ne malaman suna masu yawa barin duniya kaɗai suke yi. Mu dawo nan cikin ƙasar mu ta Najeriya, ga malaman nan manya-manya sun bar duniya. Ya Allah, ka ji kansu musu rahama. Wa ya taqarabu zaman, haka ma lokaci zai kusanto. Babu ko shakka lokaci zai kusanto, yana cikin alama tashin alƙiyama. Gashi cikin ikon Allah yau muna 11 ga watan Ramadan. Yau shi an kafa Ramadan, amma gashi an kawo 11. Nan da nan shekara ta zagayo, nan da nan wata ya zo, nan da nan sati ya zagayo, nan da rana ta riga ta zo, lokaci ana cikin shi kawai wuce. Wannan yana cikin alamar tashin alƙiyama, ƙanana daga cikin su, kuma wannan muna ganin shayi ko. Sa'an nan kuma wata zahar fitan, fitintunu za su bayyana mubasharatan kenan ko, shine mahala sha, fitintunu za su bayyana, inji Annabi Muhammad. Wa yukthir al-haraj, haka ma wato al-haraj zai yawaitu. Al-haraj shine al-qatl, kashe kashe, kisa shi mutane zai yawa cikin duniya. Za a din kashe mutane, inji Annabi Muhammad. Idan kaga wannan kashe kashen ya yawa, yana cikin alamar tashin alkiyama. Za a samu kashe kashen mutane. Yau gashi na yana faruwa a cikin duniya. Za ka gani Afghanistan, a Palestine, har cikin Najeriya ma gashi nan kashe kashe ɗaya ake yi. Mutum zai dinga kashe mutane ba ma sun kai sun kai mishi ba. Hatta yukthir fikumul mal, har sai an samu dukiya ta yawaita gare ku, fa fi kuma wannan dukiya sai ta kare. Za a samu yin dukiya, akwai dukiya ga mutane ƙwarin gaske, babu ko shakka. Kaga mutum kadai ya taru kuɗaɗe masu yawa inda shi kaɗan karan kanshi bai iya cinye su, kuma dukiyar za ta zo ta ƙare. Ana nan cikin hali. Haka ma an ka samu wani hadisi da ke cikin Musnad wanda Imam Ahmad bin Hanbal ya fitarsuwa, haka ma da Abu Dawuda, haka ma da Imam Hakim a cikin Al-Mustadrak, hadisin Abi Musa al-Ash'ari, yana daga cikin sabban Annabi Muhammad, Allah shi kara masa yadda, yake cewa annan nabiyya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam qal, haqiqa Annabi Muhammad ya ce, inna bayna yaday sa'a, lalle yana tsakanin tashin alkiyama, fitanan, za a samu su fitintunu, ka qat'il layl al-muzlim, kama wani yankin dare mai duhu. Yusbihu rajul fiha mu'minan, mutun zai waye gari yana mumini, wa yumsi kafirin, sai ya mareta yana kafiri. Za a samu mutum ya waye gari yana musulmi, ya yi sallar farilla, ya yi karatu alqur'ani, amma ko da marece zai ya zo kuma kafiri, in ji Annabi Muhammad. Wa yumsi mu'minan, kuma za a samu mutum ya waye gari ya mareta yana mumini, wa yusbihu kafirin, sai ya waye gari yana kafiri, in ji Annabi Muhammad. Wannan yana faruwa. Me ke ja wannan? Za mu ji bayani insha Allah ta'ala. Wannan hadisin yana cikin Sahih Jami'i, hadisi na 2049. Fa hadha wasfun li zamanin tukthir fihi alfitan, wannan siffantawa ne da zamanin da za a san fitintunu su yawa a cikin shi, kamar yadda Annabi Muhammad yake bayani. Wa yantashir fasad, haka ma banna za ta yawaita bainal ibad, tsakanin bayi. Ana dinga banna har a samu wa'inda za su karantu wurin rikon sunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Za a samu banna ta yi a cikin mutane, kuma ana gani ba a jayewa, ba a hana aikata. Wata su'il khalaq, haka ma wata su'ul akhlaq, haka ma halayen mutane za su munana, ba a koyi da halaye irin na Annabi Muhammad. Za a rage sallama, za a ki rage wato ziyarar mutane, halaye makamar akhlaq za su yi wata cikin mutane, za su karanta, za su munana cikin mutane. Wai kuthul shiqaq, haka ma za a samu wato rarrabe-rarraben mutane, za a samu girgize-girgizen ƙasa. Wai immul bala, haka ma bala'i zai game mutumin kirki da mutumin banza. Za a samu su mutanen banza san dai bannan su wato daddago wani bala'i sai ya samu mutumin da yake mutumin kirki ne bai ma ba, in ji wannan malami yake bayani, wato Ash-Shaykh Nada rahimahullahu ta'ala. Kama jaa fil hadith alladhi akhrajahu Tabarani, kamar yadda zo a cikin hadisin da Imam Tabarani fitar a cikin Al-Awsat, wal Bazzar a cikin Musnad, bi nahwihi min hadith Hudhaifa qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, ya'ti 'ala an-nas zamanun, wani zamani zai zo mutane, yatamannawna fihi Dajjal, za a samu wato wanda suke gurin da a Dajjal ya zo cikin shi. Qultu, sai na ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, bi abi anta wa ummi, Na ba da mahaifina da mahaifiyata su kasance fansa gare ka ranar kiyama. Mimma zaka ta ƙaƙa wannan abun zai faru? Qala, sai ce mimma yalqawna min al'ana, saboda abin da su haɗuwa na mi na bala'i. Mutane idan bala'i yayi cikin duniya za su karin ma da su yi tamanin Allah shi kawo da jal duniya gaba ki ta riga ta tashi, saboda min bala'i ya cikin duniya. Matsalan irin halin da muke cikin shi a yanzu. Wa fi hadha zaman alladhi ya'imu fihi al'ana wal bala tukthir ash-shahawat. Cikin wannan zamani ne da bala'i zai ga mutane, mutumin kirki da mutumin banza, za a samu yawaice wacin shawoyi za su mutane, shawa ta duniya da haka ma shawa ta jima'i. Ya kasance an daina yin aure, za a dinga zinace zinace da mutane. Wannan yana faruwa a cikin makarantun nan boko ne, hatta cikin makarantun nan islamiyyi. Subhanallah, ana irin wannan a cikin shiyoyi ne, mutum da shi da iyalinsa, amma ya ba su ya je ya dinga lalaci da iyalin wasu, kuma ya manta nashi cewa fa yadda ya wasun su kuma za a yi mishi kuma gabaki ɗaya manta da wannan. Bisa ga wannan ya kamata da maza da mata kowa ya kiyaye mutuncinsa, kada ka daka tuka fada cikin zina. Allah shi kare mu. Haka ma wannan malami yake cewa wata takalabu alal insani shubuhat allati taza'azu al insan. Haka ma za a samu shubohi, za su rigici, za a samu shubohi cikin addinin musulunci waɗanda za su dinga firgitar da mutum. Kana biye wannan malamin, kana biye wannan malamin, ka kasa riƙe sunnar Annabi Muhammad, ya kai da komai na al'amarin ka rikice ga baki ɗaya. Allah shi kare mu, ya ba mu iko riko da sunnar Annabi Muhammad. Wa taj'aluhu la yathbutu 'ala al-iman, ya kai da ma ya sa mutum bai tabbatu akan imani, ya tabbata akan aqida irin ta sabon Annabi Muhammad, la bai samu wannan. Wa rubbama yabi'u dinahu bi'ardin min ad-dunya, zai ma za a samu mutum ya dinga sayar da addinin saboda samun rayuwar duniya, saboda samun kuɗin duniya mutum ya kashi kansa. Annabi Muhammad ya ce kullun nasu yaghdu, dukkanin mutane kowa yana sammako yana waye gari, kowa yana waye gari. Fa ba'im nasahu, akan samu wanda ke sayar da ransa, ya je ya sai da kansa wurin halaka. Fa mu'tiquha, akwai mai yanta rayuwarsa, aw mubiquha, akwai mai halakar da kansa, inji Annabi Muhammad. Wani zai je halakar da kansa kamar da Annabi Muhammad yake bayani. Haka ma yake cewa kuma kama akhbara bidhalika Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi Muhammad ya ba labari inda yake cewa a cikin wannan hadisin da yake cikin Sunan Tirmidhi, hadisin Anas dan Malik, Allah shi kara masa yadda, daga Annabi Muhammad ya ce yakunu bayna dai sa'a, za a samu fitintunu, wato yakunu bayna dai sa'ati fitnatan fitanan, za a samu fitintunu tsakanin tashin alkiyama, ka qada'il layl muzlim, kamar wani yanki na dare mai duhu. Yusbihu rajulu fiha mu'minan, za a samu mutun ya waye gari yana mumini, wa yumsi kafiran, sai ya maraita yana kafiri. Wa yumsi mu'minan, sai ya maraita yana mumini, wa yusbihu kafiran, ya waye gari yana kafiri. Yabi'u qawamun dinahum bi'ardin min ad-dunya, wasu mutane suna sayar da addinin su da wata karla cikin karlolin duniya don samu wani kuɗi cikin rayuwar duniya. Mutum zai je saboda ya samu kuɗi, ya je a bashi kwangila, ya je ya kashe mutane cikin duniya saboda ya samu wannan, ko ya je ya kaida sai mutum ya tafi ya yi zan da mahaifiyarsa ko ɗiyarsa da ya samu duniya. Ya waye gari na mumini, ko da mara cika yi saboda mai halin talauci ya kuma kafiri. Allah shi kare mu. Wannan na cikin za su faru, kamar yadda cikin malaman sunna al-Imam an-Nawawi, Allah jikinsa masa dama, a cikin shan sai Muslim a mujallar farko a shafin 320 yake cewa ma'anar hadith, wannan hadisin abin da yake nufi ma'anarsa al-hathu 'ala al-mubadara al-a'mal as-salihah, wato yana kwadaitar da mu akan wannan hadisin, wato an ka samu hadisi da Bukhari ba wanda Bukhari ta da Muslim, hadisin Abi Hurairah da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato badiru bil amali, ku yi gaggawa na aikata su aika na alkhairi, gaggawa na aikata aika alkhairi, fitanan ka qad'i lil mudlim, za a samu su fitintunu kamar wani yankin dare mai duhu. Yusbihu rajul mu'minan, za mutun zai waye gari yana mu'mini, wa yumsi kafiran, sai ya maraita yana kafiri. Aw yumsi mu'minan, ko mutum ya waye gari yana mu'mini, wa yusbihu kafiran, sai ya maraita yana kafiri. Yabi'u dinahu bi'ardin min ad-dunya, yana sayar da addinin sa saboda samun kuɗi cikin kuɗaɗen duniya. Sai wannan malamin wannan yake cewa ma'anar hadith, abin da wannan hadisi yake nufi al-hathu ala mubadaratil ila al-a'mal as-salihah, kwadaitarsuwa akan yin ƙoƙari, yin gaggawa wurin aikin alkhairi. Kai ƙoƙari tun yanzu, idan baka karanta alqur'ani baka karanta alqur'ani, idan baka karanta alqur'ani baka karanta alqur'ani, idan baka da ilimi addinin musulunci, kai ƙoƙari ka samu ilimi na addinin musulunci. Kai ƙoƙari wurin bai sunnar Annabi Muhammad, shi yake ishara. Bisa ga wannan muke cewa iyaye ai ƙoƙari ƙwarin gaske, ƴaƴan ƙoƙari ku tura su da alqur'ani. Wannan challenge ne ga mutane yanzu a duniya, wanda yake dama muna tura ƴaƴanmu a yau don kaɗai su je su samu wani aiki, su je su samu wani karatu cikin karatun za a yi cikin duniya, amma ba rumu da sarci alƙur'ani. Wannan kuskure ne, domin yawmal qiyama ba abu zai fitar da kai illa mi Aikin ka na alkhairi. Kai da ke da dan Allah hore miki, kai da ke da dan Allah hore maka. Wannan wato da hikima ce, babu ko shakka. So me yasa ba za ka je karanta alqur'ani ba? Duk wanda ya ci alqur'ani zai shiga cikin wato al'ummar Annabi Muhammad yawmul qiyama, yana kusa ga Allah. Kamar da mun ka samu hadisi daga Annabi Muhammad yake cewa a ranar alkiyama idan aka zo za a shiga aljanna, za a bi layi layi ne, za a ce wa na karanta alqur'ani, wato ishara kan cewa ashe ba a Musa ka shiga cikin aljanna darajar ka sai da qur'ani ke gare ka, aya biyu ke gare ka, matakalinka kenan. Za a ce iqra, karanta, wartaqi, ka ɗaukaka, ka taka cikin darajojin aljanna, fa inna manzaltaka inda akhir ayatin taqra'uha, ƙarshen wurinka shine ayat da ka hadace. In ka hadace alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ayoyi biyu shikenan kake waɗannan gida na biyu shikenan. Idan kuma ka hadace alqur'ani gabaki ɗaya kana can kusa ga Allah maɗaukaki, haka adabba musallam ya bayyana. So mu dage wurin hadar alqur'ani uwa musulmi, ba abin da fi hadar alqur'ani muhimmanci musamman a ranar kiyama, domin duk ma da alqur'ani ba shi kadai ba, hatta iyayensa su ma za su shiga aljanna, za a dinga musu girmamawa, za a girmama da suwa kamar da Annabi Muhammad ya bayyana. So mu dage ƙwarin gaske ƴaƴan mu su da alqur'ani. Kada ka sa kana da wani tsari ga ɗayanka gaba nan, ina so ɗana ya zama likita, ya zama menene, wannan kuskure ne wallahi alazim. Abin da ya kamata ka fara tura da alqur'ani, sa'an nan ka dawo ka sa wannan. Abu ko shakka ya rasa su karatun abin karatun boko na da muhimmanci ƙwarin gaske, saboda mai taimaka ma addinin Allah. Haka ma kuma za su taimaka maku, amma ki ƙoƙari ki dage ki sa wannan cikin, ka sa wannan cikin mashru'inka, yana cika mun da ka tsara kan cewa mi ɗana zai harci alqur'ani, ni in tashi harci alqur'ani, ke ki tashi ki je ki harci alqur'ani. Domin duk abin da ka iya cikin duniya idan baka da alqur'ani cikin ka bai da amfani wallahi alazim. Alman Shadi bai ke cewa fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujallan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula fama zannukum bin najl inda jazaihi ulaika ahlullahi was safwatul mala. Yace ya kai ma abuci alqur'ani mahadaci, ka dage ƙwarin gaskiyar alqur'ani dare da rana ka dinga shi. Iyaye ku dage ku tura yan ku sarci alqur'ani, a samu makaranta ta da alqur'ani. Abin ban mamaki ka ci mu cikin shiyoyi, a samu cikin shiyoyi babu inda aka da alqur'ani. Masalan, this is a challenging ga mutanen wannan shirin. Makaranta da alƙur'ani ta karanta a cikin wannan wurin kadai, makaranta ɗaya cika gare mu wadda wata baiwa Allah ta gina a cikin wannan shirin tamu. Amma duk da ke wannan makaranta ta gina ba 'yan shiya ba ne ke da alƙur'ani. La ilaha illallah. Ina samarin shiya suke, ina matan shiya, ku tashi ka da alƙur'ani cikin shiyar ku. Gashi Allah ka muku wannan albarkar, ku dage ku da alqur'ani, amma ba za ku yi ba, wannan kuskure ne. Iyaye a tura ayya su dage su da alqur'ani, idan sun kana ce wallahi kun tsira ga baki da, domin hadasa za kasance mai tsira ga rayuwarku kamar da Annabi Muhammad ya bayyana. So mu dage kwarin gaske, masu hali a ƙoƙari, masu kuɗaɗen shi a ƙoƙari a gina makaranta ta da alqur'ani. Duk abin da an karanta ciki, duk wanda ta alqur'ani ciki cikin wannan makarantar za a baka lada. Idan ka yi shi dan iyayenka ayi waƙafi, za a samu lada kuma za a samu lada. Me yafi wannan? Kuɗin da Allah baka ka ciro suka taimaka ma addinin Allah. Ya Allah ka ba mu ikon taimakawa, ya ba mu ikon dagewa. Wa'inda ba su hada ce bai Allah ka ba su ikon hada cewa, wa'inda sun kada ce Allah ka ba su ikon dagewa su dinga muraja'a, ya ƙara taimaka musu kai kasance Allah ya sa ya ci su ranar kiyama ga dukkanin mu gabaki ɗaya. Ya Allah muna in ka sa albarka cikin wannan karatun da mun kai, a nan za mu dakata, kuma ya muna roƙon Allah ka gafarta mana kurakuran mu, ka biya mana buƙatun mu na alkhairi. Ya Allah ka data da mu da lailatul qadri. Ya Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu, wa'inda ke da buƙatun gare ka ya Allah ka biya musu buƙatun su na alkhairi ya Allah. Fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.